Galiban mutane sun fi jin tsoron a kai su kotuna a zartar musu da hukunci fiye da a kawo ka Inda Ranka. Alhamdulillah, ba wai tona asirin mutane muke ba, mu fito mu faɗi abubuwan da ba shi ba ne. A'a, mu muna bin abin da yake shine daidai, kuma duk abin da muka faɗa, insha Allah, mu 'yan adam ne, a cikin kaso 100, kaso 99 gaskiya muke faɗa, kuma muna yin adalci. Alhamdulillah, wannan babban nasara ce a tattare da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A da ji da kuma sauraro, an san yau ana tare da ni Yusuf Bala Abdallah, wanda nake gabatar da shiri na Inda Ranka ƙarƙashin jagoranci mai gayya mai aiki Malam Nasiru Salisu Zango. An haife ni a unguwar Jingau, gida mai lamba 1 a ƙaramar hukumar Gwale. Na fara makaranta ta firamare a Jakara Special Primary School. Wannan na fara ta ne a 1989, na gama a 1995. Daga a 1995 ne kuma na shiga ainihin Aminu Kano Community Commercial College, wato kwalejin koyon harkokin kasuwanci. Na gama wannan makaranta ne a shekarar 2001. Bayan na gama ta, na shiga kwalejin share fagen shiga jami'a da aka fi sani da CAS Kano. Na shige ta a 2001, na gama a 2003. Na kuma tafi Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, inda na karanta a harshen Hausa. Na kuma yi bautar ƙasa a jihar Ekiti, a garin Ado Ekiti, wanda shine state capital na ita wannan jiha ta Ekiti State. Allah cikin ikonsa, bayan na gama bautar ƙasa a 2009 zuwa shekarar 2012, na zo na fara aiki a Freedom Radio. Daga nan ne kuma Allah ya sa har yanzu muke ciki, muke ci gaba da cuccuɗa rayuwa. Na yi aure a shekarar 2013. Allah cikin ikonsa, Allah ya azurta ni da 'ya'ya guda huɗu. Ina da Aliyu Haidar mai sunan mahaifina, sannan kuma ina da Haruna wanda nake masa laƙabi da Ansar, ina da Sadiq, sannan kuma ina da Hafsa wadda ita ce 'yar ƙaramarsu, sannan kuma ina da matata guda ɗaya sunanta Jamila. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihi na a daidai wannan lokaci. Mun samu kanmu a wannan aikin jarida kamar yadda na faɗa a 2012. Yawwa, kamar yadda na faɗa, wato a shekarar da mahaifina ya mutu, lokacin na fara samun kaina a wannan aiki. Sannan kuma wato na sami kira ne bayan na turo takarda kamar yadda kowa isa ba. Za ka turo takardarka wannan gida na Freedom Radio mai albarka da zummar kana neman a ɗauke ka aiki, tunda ka san duk lokacin da aka ce ɗan wanda ya kammala bautar ƙasa ya fito, to za ga yakan ɗan rarraba ainihin takardunsa domin neman aiki. To a wancan lokaci akwai wata 'yar uwata a Lagos, sai ta sha'awar cewar in zo in kawo takarduna nan. To Allah cikin ikonsa, a bayan na kawo takardun bai fi da sati ɗaya ba, sai aka yi kira na. Bayan an yi kira na, sai na zo. A lokacin MD shine Faruk Alhatu. Lokacin da na je aka kai ni sama, aka yi min interview, bayan an ɗan tattauna da ni kuma aka dawo da ni ƙasa. Lokacin to ban zo da cikakkun takarduna ba, aka nemi da in zo da cikakkun takarduna domin ƙara tantance ni a karo na biyu. Allah cikin ikonsa kuma na dawo, aka sauko da ni. Lokacin Musa Mamman shine station manager, Allah ya ƙara masa lafiya. A lokacin ne aka tattauna da ni, aka ga me ya kamata na yi. A lokacin sai aka ajiye ni a sashin fasara na Freedom Radio, tunda lokacin kaga akwai translation sosai, ana yin translation ne ba kamar yanzu da al'amura suke ci gaba sosai. Kaga translation ɗin bai kai rubuta labarai yawa ba, tunda yanzu kaga an fi kallon irin local content na abubuwan da suke faruwa, maimakon kai ta ɗauko labarai Enugu, Lagos kana ta fassara su, wanda za a ga lokacin ma kamar ba a jikinka abin yake ba. To a wancan lokaci dai fassara ita tafi yawa gaskiya. To a nan Allah cikin ikonsa na yi aiki a sashin fassara, a ɓangaren sashin labarai, kuma na yi casting, na yi labarai sosai a wancan lokaci, na yi abubuwa da dama. Kuma daga nan Allah cikin ikonsa akwai Jamila Suleiman Gezawa. Lokacin Nasiru Zango ya tafi DW training na internship program da ake kiransa, to ya tafi can. To ni kuma Jamila Suleiman Gezawa a lokacin sai ta nemi na zo mu aiki tare a wannan teburi na Inda Ranka. Idan ban manta ba, na zo muka zauna da ita muka tattauna. To tun daga lokacin da har yau gashi Allah ya sa ni ne mataimakin Nasir Zango, wanda idan baya nan zaka ji ni nake dan maye gurbin sa nake karɓa. To amma dai still mun Mu koya muke a ƙarƙashin su tunda su ƙwararru ne. To har yanzu dai muna ƙara sunkuyar da kai, muna ci gaba da koyar aiki insha Allah.
Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo.
Eh to, na fara gabatar da Inda Ranka ne wajejen 2015 16, wajen wannan shekarar na fara gabatar da wannan shirin Inda Ranka. Eh to, alhamdulillahi, wato nasarorin gaskiya ba za su irgu ba. Ni babban abin da na fi alfahari da shi a Inda Ranka shine a ce yau ta dalilinka an share wa mutane da yawa hawaye. Wato shi Inda Ranka, kamar yadda nake kallonsa, wato wata jami'a ce mai zaman kanta ta musamman. Domin a cikin mutane 100 da za su zo Freedom Radio a kullum, kaso 90 wajen Inda Ranka suka zo. Sannan kuma duk wanda za ga ya zo wajen, wata buƙata ce da shi wadda yake nema a taimake shi. Wani za ka ga rashin lafiya ce sosai wanda in ka gani yana buƙatar taimako. Wani kuma ɗauki yake nema ga mahukunta kan wata buƙata ta musamman da ta taso masa. Wani ɓangaren shari'a ne za ga an rasa yanda za a yi a samu fita. Wani abin da ya shafi danna haƙƙi ne, wani abin da ya shafi a ƙwato masa 'yancinsa ne. Kai ga su nan abubuwa burjak wanda lokacin nan kaɗai ya kaɗan in bayyana illa adadin mutanen da ke zuwa wajenmu domin neman wasu biyan buƙata na ƙashin kansu ko a taimake su. To babban nasarar ni da nake ganin na yi a rayuwa shine adadin mutanen da na sharewa hawaye a wannan aiki na Inda Ranka. Babu shakka wannan hanya ce ta neman aljanna kai tsaye. Yanzu idan aka ce in lissafa adadin mutanen da ni da na samar wa taimako ko na sa aka taimakawa a ɓangaren lafiya ko talauci ko rashin aikin yi ko irin dai waɗannan abubuwa na jin ƙai, to ba mu san adadi ba wallahi. To wannan mu ita ce babban nasarar mu. Sannan kuma ba dainawa aka yi ba, har yanzu ana ci gaba da yi. Tunda kaga a duk sati, alal misali duk sati muna nema wa mutane aƙalla aƙalla ba akasara ba ka ce mutum 60 ake nema wa taimako duk sati. To kaga a cikin 60 ɗin nan insha Allah, insha Allah, insha Allah mutum kamar 10 ko 20 ko 30 ya danganta za su iya amfana da wani abu. Sannan kuma akwai tasirin labaran da muke bayarwa wanda sukan canza al'amura da yawa. Mukan yi labari ƙarami amma kaga ya zo ya canza abubuwa da yawa. Yau ta kai ta kawo idan kana jin ana ce maka public court, to Freedom Radio ita ce public court, sannan kuma Inda Ranka shine public court. Galiban mutane sun fi jin tsoron a kai su kotuna a zartar musu da hukunci fiye da a kawo ka Inda Ranka. Alhamdulillah, ba wai tona asirin mutane muke ba, mu fito mu faɗi abubuwan da ba shi ba ne, a'a, mu muna bin abin da yake shine daidai, kuma duk abin da muka faɗa insha Allah mu ƴan adam ne a cikin kaso 100 kaso 99 gaskiya muke faɗa kuma muna yin adalci. Alhamdulillah, wannan babban nasara ce a tattare da mu. Eh, ƙalubale bai fice technical problem ba, Allah ya sani. Wannan shine abin da ya fi damun mu, misali tutsin na'ura ko ba haka ba. Wani lokacin kuma za ka gama haɗa Inda Rankan kaf amma sai a guje a guje ake zuwa aje a kai shi. Wannan shine gaskiya matsalolin da muka fuskanta. Akwai tarin dai matsaloli wanda shi ma dai lokaci ba zai bayar mu yi magana a kansu ba, amma dai wannan shine. Sannan kuma akwai matsala shi kansa na content. Za ka yi labari mutum ya ga cewar ai ka taɓa shi ko kuma kai masa ba daidai ba da sauransu. Tunda ni har kotu an kai ni akan labari, kuma ba irin cin mutuncin ban da mu gani ba akan labari idan kai wanda kuma ka fito da abin da yake shine daidai, to amma da ƙarshe za ka iya samun kanka a cikin garari da tashin hankali. An kai ni wajen 'yan sanda ban san adadi ba, an kai ni kotu akan labari. To amma duk ni wannan na kalle shi, ba zan kalle shi a matsayin ƙalubale ba, a matsayin nasara na kalle shi. Tunda ai mutum nawa ne suke yin labari wanda kuma labarin su bai kai aji har da misali mutum zai ga cewar amma ba daidai ba ya tafi je nemi haƙƙinsa. Kuma galiban za ga wasu lokutan kai kake yin nasara ko da an je ka ba.
Eh, gaskiya ba ɗaya ba ba biyu ba. An sha yi mun tunda an yi mun text ba ɗaya ba biyu ba, kai mana ba daidai ba, kai mana kaza, kai mana kaza. So amma wannan idan aka zo aka zauna ka faɗa, yanzu kamar Nasiru idan ka gaya masa cewar ni fa an kira ni an ce kaza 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 kaza, amin barazana, don wasu ma za su zo da 'yan sanda su ce wallahi an ka fito sai an kama ka, duk da irin waɗannan abubuwan. To duk irin wannan, wani ma DSS sun sha kira na a tambaye mu, to ku kuka yi labari akan kaza, ku kuka yi labari akan kaza, to muna gayyatar ku, ku zo. To wani abun za a ga wai to abun ya ma fara zama jiki. Dan ni yanzu kai mun barazana, ni ban ɗauke ta a bakin komai ba. Saboda haka aikin ya gada. Wasu sun rasa ransu ta dalilin wannan aikin. To amma mun imani cewar jihadi muke yi, tunda muna faɗar abin da yake shine daidai, kuma ba tare da mun san abin da muke faɗa ya saba al'ada da kuma addininmu da kuma ƙa'ida ta aiki ba. Muna faɗar abin da muke ganin shine daidai, kuma ba tare da mun yi abin da mun fita daga abin da ake buƙata ba. Zai yi daman an sani cewar shi labari dole zai iya wani daɗi kuma zai yi wa wani zamanto ba daɗi ba.
Wani labari kake tunawa ka yi ya cire wata al'umma daga
Gaskiya waɗannan labarai suna da yawa. Don a baya-bayan nan shine zanga-zangar masu ruwa, ma ma'aikatan ruwa kai, da ya zamanto sun yi wata zanga-zanga sakamakon hali da suke ciki na an ɗauke su shekara da shekaru. Na farko ba a yi permanentin ɗinsu ba a matsayin ma'aikata, sannan kuma albashinsu bai wuce 8,000 8,000 9,000 9,000 ba. Sannan kuma a baya-bayan su sabon MD da ya zo kawai sai je ɗebo wasu shafaffu da mai waɗanda ba a cikinsu ba, har ma ya ba su aiki. Babu shakka wannan al'amari ya ɗaga musu hankali, to sai zamanto sun zo sun same ni sun gaya mun, ni kuma na ba su shawarwarin abin da ya kamata a yi, kuma tun kan aje aka samu nasara. Waɗannan ma'aikata na Madina aƙalla sun kai su 10,000, wanda kuma dukkaninsu sun kira mu sun mana godiya sakamakon fitar da su daga cikin ƙangin da suke ciki da kuma samun albashinsu, har ma da wasu alƙawarruka wanda wannan ya cire su daga gararin da suke ciki. Sannan babban abin da zan iya tunawa wanda shi ma ina yin alfahari da shi shine a ainihin akwai wani labari da na yi shi kuma na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ne, na wasu mutane uwa da waɗa da uba, wanda ya kasance cewar wuta ta ja su har ta kai an cire musu, an yanke musu hannaye da kafafuwa. Babu shakka wannan labarin ya yi tasiri matuƙa, domin ta dalilin labarin da muka yi ta kai an sai musu gida, an dai yanke musu talauci gaba ɗaya. Wannan babban al'amari ne wanda muke alfahari da shi. Sannan akwai dai tarin labarurruka wanda mun san mun yi su, to sun cire mutane daga ƙangi. Eh, wannan abu ne a fili ai. Idan kana aiki ga Nasiru Zango, ga Bashir Sharfaɗi, ga Abraman Hamisu na Madina, ga Abrahaman Ado Baba, ga Baka Noma, ga Zinira, to ai ka gama aiki. Ai ba ma ni kaɗai ba, a duk duniya in kana da waɗannan ai ba inda ba za ka je ka yi aiki ba. Da haka mu aikin ai mai sauƙi ne. Kafin ka zo Sharfaɗi zai iya ce ma ga labarai guda biyu wanda akan su ka haɗa aikinka. Na Madina kuma za ka iya karanta inda ranka tafi kamar masa, baka da haufi. Ƙarfe 9:30 ka kunna rediyo ka ji al'amura suna tafiya. Haka kowa a ɓangarensa. To da haka gaskiya gaskiya ba wai ra'ayi ko abin nan, duk inda kake in dai kana da waɗannan gogaggun mutanen, wallahi na Madina ko wace ce ake kallo gaba ne ni yanzu a kafafen yaɗa labarai. Ai da ka san Freedom Radio ba dai ka haɗa ta da local ba, sai dai ka tafi international. To kuwa international in kana da waɗannan mutanen, to za ka yi aikinka a cikin ƙanƙanin lokaci kuma buƙata ta biya. Eh, to alhamdulillahi ina da babban buri. Da farko babban buri na shine in gama wannan aikin lami lafiya kuma in gama da duniya lafiya. Waɗannan su ne manyan burika na a yanzu. Sannan kuma ina buƙatar Allah cikin ikonsa in ƙara samun ɗaga likafa a aikina zuwa gaba. Wannan shine babban burina. Eh, to alhamdulillahi kullum koyaushe muna jin daɗin irin abubuwan da suke mana, musamman na fatan alkhairi da addu'o'i da kuma ainihin shawarwari da suke ba mu, tunda duk lokacin da a wannan sashi naku na musamman na Freedom Radio ta kirkira, wato New Media Department, kukan nuna mana ainihin Comment da mutane suka yi da kuma ainihin shawarwari da mutane suka bayar. To gaskiya babu shakka muna jin daɗin irin shawarwarin da ake ba mu, kuma in Allah ya so da kullum burinmu mu abin da za mu a ainihin ja mai sauraro a jiki kuma mu bashi abin da yake buƙata. Kuma koyaushe muna ƙara godiya, Allah ya saka kowa da alheri. Kuma insha Allahu ƙofar mu a buɗe take da duk wanda yake da wata shawara ko kai tsaye zuwa wajen mu Freedom Radio za mu karɓi kowa. Sannan kuma akwai shafin mu dai daman gashi na sada zumunta da wannan a ainihin department yake ƙoƙari akai, shi ma ƙofa a buɗe take a ba da shawarwari, shi za mu karɓa in Allah ya so da kuma muna godiya.